صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى على محمد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده سبحانه وتعالى الذي فقه في الدين من اصطفى من الأنام وهدى من ابتدى لفهم ما شجع من الأحكام. أحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وكماله, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ذاته وصفاته وأفعاله, وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم القائل: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. أما بعد, اللهم صل على سيد المرسلين وعلى أصحاب الأكرمين والتابعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, إخواني في الله المستمعين والمستمعات, أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة, وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai masu sauraron mu a wannan lokaci mai albarka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci wanda idan ba ku manta ba har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu na Samurtani Sharhin Risala da Sheikh Abu Muhammad, Imam Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaidan Alƙairawani ya rubuta, wanda idan ba ku manta ba baya mun ji maganar cewa malam ya ce lallai an rawaito hadisi sanar da ƙananan yara karatu duk lokacin da suke ƙananan yara za su haddace shi kamar rubutu ne a dutse, ba za su taɓa manta shi ba. Kuma muka ji faɗin wani malami ya faɗa cewa shi ya kasance baya manta duk abin da ya koya a lokacin da yake ƙarami. Ya ce cewa arani unasun ma ta'allamtu fil kibar wa lastu binasin ma ta'allamtu fi sigar. Cewa ya ce shi, wannan malami ya ce shi ya kasance na manta duk abin da ya koya lokacin da ya girma, amma ko ya kasance baya manta duk abin da ya koya lokacin da yake ƙarami, sai ta kawo maka shi bai manta shi ba. Ji shi wannan malami. Ya ce kuma domin cewa wamal ilmu illa bi ta'allum fi siba wa mal hilmu illa bi ta'allum fi kibar. Cewa lallai neman ilimi bai zo ba sai ka koye shi lokacin da kake ƙarami, shine ilimi ya kamata ka neme shi lokacin da kake ƙarami. Kuma wamal hilmu illa bi ta'allum fil kibar. Haɗewan fushi da haƙura da haƙuri akan duk abin da aka maka lokacin kuma sai da ka girma ne. In ka girma kaga za ka yi ta haƙuri da abin da aka maka, amma shi yaro lokacin yana ƙarami ya sani, ya iya kan abin da zai ci kawai ya sani. Kuma in aka bashi aka zance shi da karatun shi zai tai yanda ka mishi in ka ce zai kare maka. To ka ga fa wani tunanin da ke tattare da kan yaro ɗan ƙarami ka gani. Saboda haka yaro in ka mishi shi ba zai taɓa manta shi ba in dai haddace wannan abu ya haddace shi kenan. To sai sa da kaga ake koyi da ƙananan yara karatu tun suna yara don su tabbata har su girma akan shi don kar su manta shi. Don mun ji cewa kamfan rubutu ne a dutse. Kuma yadda wani malami shi ma ya ƙara cewa علم بنيك صغارا قبل كبرتهم فليس ينفع بعد الكبرة الأدب. إن الغصون إذا قومتها اعتدلت ولن يلين إذا قومتها الخشب. Cewa allim bani ka sigaran qabla kibratihim. Cewa wani malami ya ce ka sanar da ƙananan yaran ka karatu tun kafin su girma. Dama in ka sanar da su karatu lokacin da suke ƙananu, falaisa yanfa'u ba'da kibratil adab. In ka koyar da su tun suna ƙananu shi ya fi. Amma ko wai sai baka koyar da su tun suna ƙananu ba sai da suka girma.
Me ka ce za ka musu karatu, kana so ka musu ladabi? Oh, laisa yanfa'u ba'da kibratul adabu. Ai ladabin da za ka koyar da su bayan sun girma, to zai musu amfani ba. Sun girma ne wai za ka musu ladabi kuma mene amfani shi? To ai ba amfani shi in dai sai da suka girma ne. Wani malami ya ce ba amfani wannan ladabi, da tun suna ƙananu ne to shine akwai amfani. Amma nan sai dai kai ta wahala ka musu, ka musu, ka musu, kamar sun hada ce za su yi ta gada ta maka shi, amma ba daɗewa ba ƙwaƙwalwar nasu sun manta shi. Domin cewa ya kawo maka misali ya ce innal gusuni idza qawamta atadalat walan yalina idza qawamta alhashawu. To domin ɗanyen itaciya, cewa ganye ne haka ko reshe ka ciro daga cikin bishiya mai laushi-laushi haka, ɗan laushi-laushin shi za ka iya juya shi haka, in ka malkuɗa shi haka zai tsaya haka, in ka mishi haka zai tsaya haka, in ka tsayar da shi ita zai tsaye cik, in ka malkuɗa shi duk inda ka mishi zai yi, amma ko sai ka tsayar da shi tsaye cak ka bar shi a gurin rana, to sai da ka bar ya bushe bushe ya zama da ƙarfi ƙaƙamƙam ba wannan laushin. Ai walan yanzu ne za ka ya ƙawamta alkashabu ba zai maka taushi ba a lokacin da sai da ka bar ya bushe. A in ka ce za ka ƙara lanƙwashe shi kuma sai da in ka karya shi ka gani. To shi ma ka yaro yake. Duk in yana ƙarami lokacin da yake laushi kenan, duk inda kai da shi zai ka ce mishi kaza zai dinga yi. Eh, in ka ce wannan suran zai dinga karantawa da safe zai, in ka ce da wannan suran zai, in ka ce wancan, ka ce wancan, duk inda kai da shi haka yaro zai dinga yi. Amma in ka tankwarar da shi ka ce kaza zai dinga yi, baka nuna mashi hanyar da ta ce ba tun yana ɗan ƙarami har ya bushe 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 sawa da wani aiki, to sai da ya girma ne lokacin kake so ka tankwara shi ka biyar da shi hanyar ta dace, ai ta ɗan shi ma ɓalle ba zai taɓa ba. To ka gani, to ka koyar da yara ƙananu tun suna ƙananu, haka za su adata duk inda kai da su har su girma akan wani aiki kawai su dinga yi. To ka gani, in ji shi wannan malami. Wani malamin ya ƙara cewa la tazafanna ala subyana ma darabu adabu yabga wa yabqa al-ilma wal adabu فالدرب يرفعه بالعلم يرفعه لولا الإغافة ما حفظوا وما كتبوا. Cewa la ta safanna ala subyan ma darabu, cewa malami ce kada kai bakin ciki akan ƙananan yara in an duke su, domin cewa dukan nan da ake ma ƙananan yara dubra rafkan ilimin adabu, shi ya kasance zai warke ya bar ilimi da ladabin da aka wa'annan ƙananan yara. Ya ƙara cewa faddarbu yanfa'uhum bil ilmi yanfa'uhum domin ya kafa ma fa zuwa ma katabu, cewa wannan duka da aka ma yara shi ya kasance ya musu amfani gurin tabbatar da abin da ake so su fahimta. Nan ɗan cuccuye su za su ɗan fi saurin fahimta abin da za a musu, zai musu amfani. Shi kuma ilimi zai ɗaukaka su. Shi duka zai musu amfani yadda za su yi so su da shi kuma su ilimin da aka koyar da su ya ɗaukaka su. Domin cewa laula ɗaka ba ta ma fa zuwa makatabu, da ba don tsoron da ake yi ba, wai ka ɗauke su, ai da ba don haka ba, ai da ma hafa zuwa makatabu da ba su rubuta da ba su haddace ba. Za su zo suna rubuta wa mutum abu su ce eh kaza ya kaza, ko ma da ba su haddace wani abu ba. To ka gani, saboda haka kakka baƙin ciki, ka bari a koyar da su tun suna ƙanana, shi ya fi ba su taɓa manta shi ba. Kaga wa'innan yara duk abin da malam ya ce tun suna ƙanana a koyar da su, to in an koyar da su sun san ladabi da za su girma akan haka. Ko iyayensu za su rasu, mahaifiyar shi da mahaifin za su rasu, ba a ce mishi maraya ba. Domin ai wanda mahaifin shi ya rasu ko maman shi in ya rasa su za a dinga ce mishi maraya ko? To in dai yana da ilimi to ba maraya ba ne shi. Kamar yadda malami ya ce ليس اليتيم الذي قد مات والده، إن اليتيم يتيم العلم والأدب. Cewa ليس اليتيم الذي قد مات والده، إن اليتيم يتيم العلم والأدب. Cewa maraya ba fa shine wanda mahaifin shi da mahaifin shi ta karsu ba. A'a, marayan aka ce maraya ana nufin cewa wanda bai da ladabi, bai samu ladabi ba, ba ilimi, shine maraya. Amma kana da ilimi, kana ladabi, to a no problem, mene matsalanka? Kana da ba maraicin da ke tattare da kai saboda kana da ilimi, shi ne wannan maka yin ta dace. Dama in kana da iyaye suna baka ilimi, za su nuna maka inda ya dace, su ce ga abin za ka dinga yi, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. To yanzu ka rasa su, abin da suka koyar da kai ka san su, kaga sai ka dinga bincika kamar aikinka da ka koya zai dinga nuna maka hanya. Kaga ai to shikenan. Sai sa wannan malami ya ce magana ba shine da baban shi su ba, wanda ya rasa ilimi ne da ladabi shine magana. To kaga yana da amfani sanar da ƙananan yara karatu tun suna ƙananu. Za ka taimake su kuma kai ma ka taimake kansu, ba sai ka zo ka ƙara tattara musu, kai ta musu, kai ta musu kuma suka sa da cewa ba. Kaga tun suna ƙananun yadda za ka musu har su haddace shi. Abin da malam ya ce, an rawaito hadisi, sanar da ƙananan yara abu tun suna ƙananu kamar rubutu ne a dutse da zai taɓa fita ba, su ma su haddace abu zai taɓa barin kansu, ba su taɓa manta shi ba. Malam ya ce, malam ya ci gaba da cewa waƙad masaltu laka. Malam ya ce haƙiƙa na misalta maka, ma'ana na amsa maka, min zalika, ai min su'ali ka ta'alifa hazal kitab ya aba matuna a Tunis. Malam ce na amsa maka kai ya aba matuna a Tunis akan tambayan nan da kaman an rubuta wannan littafin. To malam ya ce na misalta maka kai aba matuna a Tunis, na ɗan baka misali akan ma ya tafaqqahuna, abin da wannan yara za su sami ilimin fiqh da shi, da su amfana da wannan ilimi. Na ɗan misalta maka ta yadda za su amfana da wannan ilimi. Malam ya ce muqad masaltu laka, cewa haƙiƙa malam ya ce na kawo maka min zalika, da abin da ka tambaye ni in kawo maka. Malam ya ce duk na kawo maka su daga cikin ma yantafi'una, abin da wa'annan yara za su amfana da shi. Na kawo maka su abin da wa'annan yara za su amfana da shi. Insha Allah, in Allah ya so, za su amfana da wannan abu da na kawo maka da shi. Ya kai aba matuna a Tunisi. Kaga malam bai nuna cewa a dole dole shi sai yayi, dole dole sai yi ba. Ai ba a wannan. Ka ce za ka yi abu ko gobe, ka ce ai kai fa gobe gobe sai ka yi shi. A gobe gobe ba insha Allah. A ba da ka ɓata aiki. Ka ce insha Allah, to sai Allah ya tabbatar da wannan aiki ka yi shi. Amma baka ce insha Allah kawai ai za ka yi, za ka yi, za ka yi, to aiki ya ɓaci, ba ka iya yin shi ba. Mun cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ne wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada illa an yasha Allah. Cewa kakka ce gaba kai za ka aikata wani abu gobe gobe, kuma wani yanzu yanzu ka ce za ka aikata gobe, sai a kai dole sai ka aikata gobe. Ai sai in za an yasha Allah, sai Allah ya so ma ka aikata shin gobe. Ko ya zama goben baka da marai wancan zan naka, ko ya zama ma gobe baka da damar da za ka fito, kaga ka ce insha Allah shi ya maka. Ko ina za ka je ka dinga cewa insha Allah za ka yi kaza, in ka za ka insha Allah za ka karatu, kaga sai Allah ya sa ka wannan karatu. Domin cewa wata rana da wani mutum matar shi ta kasance tana yawan cewa insha Allah, insha Allah. To sai wata rana ya ce mata zai zaga bayan gida. Sai ta ce ka ce insha Allah. Sai ce haba, ke wani insha Allah, insha Allah nan da bayan gida shine yanzu an ce wani insha Allah, insha Allah. Sai kada ka ce insha Allah.
Ya ce ƙore ne fa, nan waje ne fa. Ta ce ato da ba da sa'a. Ya wani fita, yana zuwa bayan gida ko ya zuƙun naki ne ko wata mucijiya ta zuƙulƙulo kanta da idan jajawo ta kai mursa ga gaban shi. Kai mutumin nan kawai kafan shi ta kumbura ta kumbura. Ya tsara ihu, mutane aka zo aka ɗauke shi aka ajiye shi bakin gidan shi. Ya ƙwanƙwasa ƙofa. Matar shi ta ce wane ne? Sai ya ce mijinki ne insha Allah. Sai fara cewa insha Allah, ya ce mijinki ne insha Allah. Ya shigo ta ce me faru da kai? Ya ce ai na fita waje ne insha Allah. Wata maciji na zuƙon na ko ta sa gani insha Allah. Ya fara cewa kai insha Allah insha Allah. Ta da abin da ya gani. To kaga ka dinga to insha Allah, da ya ce insha Allah da shi kenan da ya tsira. Amma sai mai da kai cewa nan da bayan gida wani insha Allah za a ce. Ka gani kuma sai ya ga abin da ya faru da shi. Kama duk abin da mutum zai aikata ya dinga cewa insha Allah, sai Allah ya tabbatar da wannan aiki. Ma ce to in Allah ya so su ma ɗan za su amfana da wannan abu. Bi hibzihi, da kiyaye shi, za su kiyaye wannan littafi insha Allah. Wa shirfuna kuma ne ce su ɗaukaka su waɗannan yara bi ilmihi, da sanin wannan littafi, za su ɗaukaka da wannan da sanin wannan littafi insha Allah. Wai su aduna kuma su azurta su samu arziki itiqadihi, da kulla wa da wannan aiki. Mu in ka kulla ba a zuciyanka shikenan. Wal amalu ma ne ce da kuma aiki da shi abin da suka sani a cikin wannan littafi, bihi da shi wannan littafi, su kiyaye shi, su azurta da shi, su ɗaukaka da shi, kuma su kulla shi a zuciyarsu, kuma su aiki da shi. Wannan ce da aiki da wannan abu. To domin cewa abin da mutum ya kasance ya sani yake aiki da shi, to ai shi ne ka aiki da ba ka dinga sana abu kullum ai ta maka ai ta maka ai ta maka, amma baka aiki da shi, to ba amfani shi kenan. Ka koyi yadda ake alula, ka ga yadda ake alula, ga hannun za ka fara wankewa, to sai ka je za ka yi alula, wasu aka kana bidi-bidi a alulanka, ba amfanin karatun kenan. Ka koya aga kana aikatawa ne, to ka gani. Kuma su ma waɗanda suke ba da wannan ilimin, domin malamai su magada annabawa ne. To ba kai ma in ka sani kar ka zo kana sanar da wasu kuma a ga alulanka ana samun matsala. Ka sani ne ka sanar ka yi aiki da shi kai ma ɗin. Ka san domin malamai, shi malamai wanda suke bayar da ilimi su ga wanga da annabawa ne. Kai ma da aka baka kake bayarwa, kai ma magajin annabawa ne. Wanda kawai ma suke bayarwa magajin annabawa, duk wanda ke ba da ilimi to magajin annabawa ne. Ya gada annabawa. Don ba za ka samu wani malami, cikakken malami, wai ya zo ka gan shi da dinari ko dirhami, wai ya ce maka wa ai ya gada ne da gujin annabawa ba. Annabawa a ko kayan yaƙi ko na abu ba ruwanka ba wannan magana ba ta. Amma da za ka ce ilimi ne, to annabawa sun gaji wannan. Kuma dirhami ko dinari ko kayan yaƙi wannan ko ka same shi ba dai annabawa ka gada ba, kai naka ne, naka ne na kanka, wannan ba na annabawa ba. In dai ilimi ne to ka gaje sa ilimi. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ne al-ulama warisatul anbiya lam yaghsu dinaran wala dirhama wa innama warisul ilm man akhadha bihi akhadha bi hazzin wafir. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ulama warisatul anbiya, malamai su magada annabawa ne. Lam yaghsi dinaran wala dirhama, su ba su gaji dinari ba wala dirhami a gurin annabawa. Ilimi sun gaji shi ne a gurin annabawa. Walakin innama warisul ilm, su dai malamai sun gaji ilimi ne a gurin annaba. Su malamai ke. To man akhadahu, man akhadahu, Allah ce man akhadahu, duk wanda ya riƙe shi wannan ilimi to akhadha bi hazin wafika, wannan ya riko da rabo mai girma. In dai Riko da ilimi wanda annaba suka ajiye shi gadon su, a to ya san babba kuma girma, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin cewa haka ya taɓa faruwa lokacin da Abu Huraira ya zo gurin wasu ɗan kasuwa, an cika fa a kasuwa kawai sana'a ake ta yi. Ya ce ya kuma abota wannan kasuwa ku zo, ana can a masallaci ana raba gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku zo ku je ku ji gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A mutane kawai suna kasuwa ba sai suka ga cewa a sai da manzon Allah an ce yana sadaka, yana da sadaka, gashi komai ba za ka rasa a gidan shi ba, ana raba gadon shi yayi malam kawai suka bar kasuwansu, suka bar rumfuna, suka saya ga kai suka ji gudu fala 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 fala. Shi Abu Hurairah tsaya a nan wurin kasuwa, suna zuwa kawai sun shiga masallaci, suka ga ana ta ba da hadisi. A suka su dai ba su ga abin raba gado ba, ba su ga doki ba, su ga wancan ba, su ga wancan ba. Suka jiyo suka ce kai Abu ga muna ganin ka malami, ka ce wani ana raba gado manzon Allah, mun je mun ga komai ba. Sai ce ko komai ba. Suka ce mu abin da muka gani mun dai kuka ana ba da hadisi, wani mutum yana ta ba da hadisi yana ba da aya. Sai ce to ai shine gadon manzon Allah, ilimi ba wai ko kuɗi ba ko ku ga wancan, ko kuna ƴan kasuwa ko kun sai ku je ku ga kuɗi ne ko wani abu. To ai a haifin da kuka gani ana ba da hadisi da ilimi, to shi ɗin ne ai gadon manzon Allah. Haka suka koka suka ce a'a, bai suka koma kasuwansu abunsu. To ka gani ilimi annaba sun gaji ilimi, ba wai dina gaba ko wani kayan ƙayuci da ilimi ne, to sun gaji wannan su annaba. To kai ma in ka gaji ilimi to kai ma fa ka gaji annabawa ne. Domin cewa har kai ma ɗin ilimin da ka sani ka koyi ilimi, kana wai a kira ka a magada annaba, amma kuma aiki ana so a ga kana aikatawa. Ka yi ka koya kana aikatawa, ba ka koya ba ka aiki da shi kawai dai ka koya shi na mutum ya tambaye ka ka ba shi amsa ba kana aiki da shi ba, ba amfani shi. Domin cewa hadisi ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya kullaha batilun illa ma kana minha amalan wal ilmu illa ma kana minha ilman wal ilmu kulluhu batilun illa ma kana ma'al amal wal amalu kulluhu batilun illa ma kana ma'al ikhlas wal ikhlas wal mukhlisuna ala khatrin azim. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce ad-dunya kullaha batilun, duniya dukkanta barna ce ta duniya, illa ma kana min hal ilm, sai dai abin da akwai ilimi a ciki shi ne kaɗai ba ɓanna ba. Kuma shi ma ɗin manzon Allah ce wal ilmu kulluhu batilun, shi ma ilimin dukkan shi ɓatacce ne, illa ma kana ma al'amalu, sai abin da ya zama kana aiki da shi. Ba ka aiki da shi to mene amfani shi? Ba amfani shi kenan. Da kana aiki da shi kana kwatanta to shi za a ce yana da amfani. Wal amalu kulluhu batilun, shi ma aikin da kake yi shi ma ɓatacce ne, illa ma kana minhu khalisan, sai dai in ka kasance kana tsarkake aniya kai ikhlasi. Zai iya zama kana aikatawa har kana sanarwa, to kila ma dan wani kake ko dan ka samu kuɗi, kaga ɓatacce ne. Sai ka zo ka kasance niyyanka dan Allah kake ba dan kowa ba. Kuma Allah ya ce wal mukhlisuna, mukhlisina la khatrin azim. Wani Allah ya ce su ko masu tsarkake niyya suna kan haɗari ne mai girma, domin cewa su sun san su don Allah ba suke yi, amma ko makiya da masu ba su bar su ba, sai su dinga san cewa ai wani Allah suke ba, wai dan a ce wai suna yin karatu ne. Kaga yana haɗari mai girma. Haka wanka za su dinga cewa ai dan a ce wai shi ya iya karatu, ko dan ai a bashi kaza ne. To suna kan haɗari mai girma, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci. Fatan Allah ya ƙara da fahimta da ganewa. Allah ka sa kan iyayenmu da alkhairi, Allah ya sa kan malamanmu da alkhairi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ba mu lafiya. Allah ya zo na ƙasar mu lafiya. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى على محمد يا ربنا.